Amir ya same ta a cikin ɗakin zinariya, kuma a lokacin ne Sauda ta ga wani ɓangare na Amir da ba ta taɓa gani ba. Sauda ta ji takun sawu suna saukowa daga matattakalar dutse da sauri, da gangan. Fitila tana lilo a cikin duhu. A cikin hasken fitilar, fuskar Amir ta bayyana. Ya haɗa rai, idanunsa kuma cike da wani irin fushi mai zurfi. Ba sabon fushi ba ne, fushin da ya daɗe yana rayuwa a cikinsa. Ya shiga cikin ɗakin. Nan take Sauda ta juya ta fuskance shi. Hasken fitilun ya bayyana su duka su biyun. Ita tana tsaye kusa da inda aka jera zinariya, shi kuma yana tsaye a bakin ƙofa. Ya tare hanyar fita guda ɗaya tilo. Amir ya ce mata ta koma cikin gida cikin sanyayyar murya mai ɗauke da fushi, a hankali, ba tare da ɗaga murya ba, amma Sauda ba ta motsa ba. Sai ta tambaye shi, "Wane ne mutumin da ke cikin hoton shekarar dubu ta Samfata Samfurna?" Nan take Amir ya tsaya. Hannun da ke riƙe da fitilar ya tsaya cak. Shiru ya mamaye wurin na tsawon wani lokaci. Daga bisani ya saki fitila a hanyarsa ta fita, amma bai ce komai ba. Hasken fitilun yana haskawa akan sandunan zinariya tsakaninsu. Sai Amir ya juya baya. Ya fara tafiya zuwa hanyar fita daga ƙarƙashin ƙasan gidan. Sauda ta kira shi, amma bai waiwayo ba. Daga inda yake tafiya ya yi magana, ba tare da ya juya ba. Ya ce mata idan ta ci gaba da tambayoyi za ta mutu. Ya tsaya na ɗan lokaci a bakin hanyar fita, sannan ya shige cikin duhu. Amir ya yi mata barazanar mutuwa, amma ya faɗa cikin nutsuwa. Ku bi asirin gidan Amir don jin mai zai faru a gaba.